Ga kuma kanan labaran duniyar. Najeriya da Amurka sun sabunta dangantakar da ke tsakaninsu a muhimman fannonin da suka hada da na tattalin arziki, sauyin yanayi da kuma tsaro. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dakatar da bayar da lasisin haƙar ma'adanai tare da bayar da umarnin bincikar yadda aka bayar da na baya. A Sudan kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan waɗanda aka kashe a cikin jiha guda a yankin Darfur ya kai mutane akalla 15,000. Najeriya da ƙasar Amurka sun sabunta dangantakar da ke tsakaninsu a fannonin da suka hada da tattalin arziki da sauyin yanayi da lafiya da kuma uwa uba tsaro. Hakan ya biyo bayan sakamakon ganawar da sakataren harkokin wajen wato Amurka Antony Blinken ya yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yammacin jiya. Ga rahoton da wakilinmu da ke fadar Muhammad Kabiru Yusuf ya aiko mana.
Nigeria, as Africa's largest country, largest economy.
Sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar Amurka kenan Antony Blinken yake bayyana wasu daga cikin dadorin da ƙasarsa da Najeriya suka sabunta, waɗanda suka hada da fannin tattalin arziki, lafiya, sauyin yanayi, samar da abinci da uwa uba tsaro. Ziyarar da ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ke cewa.
Bunƙasa harkokin cinikayya tsakanin Najeriya da Amurka da aka yi magana da kuma ta fannin noma ma. Lalle ne a tsawata wa Isra'ila abinda take ba daidai ba ne.
Ta fannin tattalin arzikin ƙasa kuwa, Dr. Isa Abdullahi Jos sai bayyana cewa.
Najeriya tana da tasiri sosai na faɗa a ji a wajen cinikayya da saya da sayar. Idan aka zo Amurka ta tattauna da ita, kaga ƙasashe da suka fi ficewa daga tsarin tattalin arziki na dola ke komawa wajen BRICS. In ita ƙasar Amurka ta sake Najeriya ta fice dan to zai daɗa ƙara wa Amurka ci baya a ɓangaren abin da ya shafi ƙarfin dala da cinikayya da dala a duniya.
Kan yaƙe-yaƙen da ake tsakanin Ukraine da Rasha kuwa da kuma yaƙin da Isra'ila ke yi a yankin Gaza, sai ambasada Bala Muhammad ya ce ya kamata Najeriya ta bawa Amurkan shawara da cewa.
Yaƙi da ake yi a Gaza ya kamata daina, kamar yadda International Court of Justice ta bada umarni. Maganar Ukraine kuma, su ba wa shi shugaban ƙasar shawarar ya nemi a sassauta da Rasha daina kashe mutane.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS sun kama shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore a ƙasar Bello Bodejo saboda kafa jami'an tsaron sa kai na bijilante da ya yi a jihar Nasarawa, matakin da ake fargabar zai iya tayar da rikici a wasu sassan ƙasar. Bayanai sun ce hukumar ta DSS ta kama Badejo ne a babban ofishin ƙungiyar da yake jagoranta a ƙaramar hukumar Karu da ke jihar ta Nasarawa. Kawo yanzu dai hukumar bata tabbatar da kaman a hukumance ba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin dakatar da raba lasisin haƙo ma'adanai a cikin ƙasar tare da bayar da umarnin gudanar da bincike dangane da yadda ake wato aka bayar da takardun lasisin cikin shekarun da suka gabata. An dai ɗauki wannan mataki ne a daidai lokacin da ministan ma'adanai na ƙasar ke gudanar da ziyarar aiki a ƙasashen ƙetare. To amma duk da haka, babbar magatakarda a ma'aikatar Madam Fatima Kurgom Ya'u ta yi ƙarin bayani game da waɗannan matakai.
Wannan dakatar da badawa da muka yi na lisanskin, muna so mu ɗauki lokaci ne domin mu bincika, mu yi abun da ake ce mai ita zero kenan, mu gani yanzu a matsayin da ake, mutum nawa ne suke da wannan lasisi, kuma ƙasa wani riba ne take samu bisa ga wannan haƙo ma'adanan ƙasa da ake. Kamar zinariya, tun shekarar 2014 aka fara shi, amma in aka diba yau a rubuce ko mu ce a ƙas, ba za a gani ba riba concret na harakan wannan aiki da ake na zinariya a cikin ƙasar mu. Kenan ba wani abu bane da ya kamata ya firgitar da mutane, kawai dai ana so a gyara tafiyar ne sosai da sosai.
Babbar sakatariyar ma'aikatar kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa ta ƙasar Nijar, Madam Fatima Korgom. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta buɗe masana'antar sarrafa dagwalon ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, musamman ma na zinare, wadda ke gabashin Wagadugu a babban birnin ƙasar. Karo na farko kenan dai da aka buɗe masana'antar a Burkina Faso, wadda ke cikin ƙasashen Afirka da ke kan gaba wajen arzikin zinari. Yayin buɗe masana'antar, shugaba Kaftin Ibrahim Traore ya ce burin gwamnatinsa shine ganin ƙasar na sarrafa dukkanin arzikin da ta mallaka a maimakon fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Zalika ci gaban zai samar da guraben ayyukan yi aƙalla 5,000.
Wani rahoton ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane 10,000 zuwa 15,000 ne aka kashe a Darfur tun bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan tsakanin sojojin ƙasar da dakarun rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF da suka yi tawaye tun cikin watan Afrilun shekarar da ta gabata. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Faɗan ya ɓarke ne tsakanin dakarun sojin Sudan ƙarƙashin babban hafsan sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da na dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF ƙarƙashin Muhammad Hamdan Daglo, wadda ya matuƙar ƙazanta zuwa yanzu. Rikicin ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 13,000 bisa kiyasin ƙungiyar nazari ta ACLED, wanda ofishin kula da jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya amince da shi, a yayin da miliyoyin mutane suka rasa matsugunansu. Sai dai a cewar wasu majiyoyi na sirri, an kashe mutane tsakanin 10,000 zuwa 15,000 a Aljanena kaɗai, bisa wani rahoto da wani kwamitin ƙwararru da kuma na sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ba da umarnin sanya ido kan aiwatar da takunkumin da aka ƙaƙabawa Sudan. Kundin bayanan da aka gabatarwa mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya har yanzu bai iya aiwatar da shi a hukumance ba, bai kuma bayyana hakikanin adadin waɗanda suka mutum ba, amma kuma rahoton ya bayyana ƙarara cewa tashe-tashen hankula na ƙabilanci da aka gwabza a El Janaina su ne suka sa yankin ya faɗa ƙarƙashin ikon dakarun RSF.
To nan kuma shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa Abdul Fattah al-Sisi sun jagoranci bikin ƙaddamar da fara aikin ginawa Masar cibiyar sarrafa makamashin nukiliya, matakin da masu sharhi ke kallo a matsayin ƙoƙarin da Rasha ke ci gaba da yi na faɗaɗa tasirinta a sassan duniya. Putin ya shaida ƙaddamar da fara katafaren aikin a Masar ne ta kafar bidiyo daga birnin Moscow. Kamfanin ƙasar Rasha mai suna Rosatom ne ke aikin gina sabuwar cibiyar nukiliyar wadda za ta laƙume dala biliyan 30, inda za ta samar da ƙarfin lantarkin da ya kai gigawatt 4.8. Rundunar sojin Isra'ila ta fara aikin gina yankin tsaro na tsawon sama da rabin mil a ilahirin kewayen kan iyakarta da Gaza mai kimanin tsawon mil 37. An dai tsara cewar yankin tsaron zai kasance ne daga ɓangaren Gaza, wanda dakarun Isra'ila ne kawai za a baiwa damar shiga cikinsa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A farkon watan Disamban shekarar ta gabata ne Isra'ila ta shaida wa ƙasashen Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya aniyarta ta gina wannan yankin tsaro a tsakanin Gaza da Isra'ila daga arewa da kudu don kare kanta daga hare-haren Hamas ko kuma wata ƙungiyar 'yan ta'adda. Zalika a watan Nuwamba ma sai da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da sakataren tsaron Amurka Antony Blinken akan wannan batu, wanda ya ce zai yi matuƙar amfani wajen inganta tsaron ƙasar ta Yahudu bayan wannan yaƙi da ke gudana. Sai dai kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya fito a ranar 1 ga watan Disamba yana cewa Amurka ba ta marhaban da duk wani mataki da zai rage girman ƙasa na Gaza, yana mai cewa dole zirin ya ci gaba da kasancewa yankin Falastinu. Mai ba da shawara ga Netanyahu a fannin tsaro Ofir Falk ya ce matakin da Isra'ila ke ɗauka yana cikin wani shiri ne mai sala uku wanda ya ƙunshi kawar da ƙungiyar Hamas, kawar da masu ɗauke da makamai a Gaza tare da sauya tunanin al'ummar ta.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na gab da lashe zaɓen fidda gwani na jihar Florida, nasarar da ke share masa hanyar yiwuwar samun damar tsayawa wato tsayawa jam'iyyar Republican takara a babban zaɓen ƙasar da ke tafe a cikin shekarar nan. Tun gabanin kammala zaɓen wanda aka fara kaɗa ƙuri'ar da wato a daren jiya. Wato tun gabanin kammala zaɓen wanda aka fara ƙirga ƙuri'ar da aka kaɗa daga daren jiya Talata, shugaba Joe Biden ya bayyana yiwuwar Trump ya iya nasara wajen zama abokin karawarsa kamar dai yadda suka fafata a shekarar 2020. Ya zuwa yanzu kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa Trump ke wato ya zuwa yanzu kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa aka samu ƙirgawa, wanda kuma Trump ke jagoranci da fiye da kashi 11, yayin da babbar abokiyar karawarsa Nikki Haley ke shan alwashin ci gaba da jan hankalin masu kaɗa ƙuri'ar don zaɓenta. To yanzu haka sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ziyarar wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Cape Verde da Cote d'Ivoire da Najeriya da kuma Angola. A yammacin jiya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da buƙatar haɗin kan ƙasashen biyu da kuma aiki tare. Dangane da wannan ziyara da kuma tasirin ta, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ya kace kallon wannan ziyara ta sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya?
Ina ganin zuwan Antony Blinken ƙasashen Afirka ya zo daidai da ziyaran da ya yi a ƙasashe na Gabas ta Tsakiya kamar sati da ya wuce kenan, kwana 10 yanzu. So za ka iya cewa ya zo Afirka ne saboda ci gaba da neman goyon baya, watan ƙara nuna cewa Amerika tana jagorancin duniya a cikin ƙasashen da ake ciki.
Ya kace kallon wannan ziyara tashi za ta shafi waɗannan matsaloli da ake samu a wasu ƙasashen Afirka?
Amurka ƙasa ce wadda take shugabancin da'awa a kafa demokradiyya. So sai aka wayi gari da yawa daga cikin ƙasashen Afirka sai aka samu juyin mulki a cikinsu. A cikinsu shine kamar Niger da Burkina Faso da Mali da sauransu haka. To za a iya gane cewa banda wannan ziyarar na cewa ta ci gaba da neman yadda za ta ci gaba da jagorantar duniya ta farkin siyasa, tattalin arziki da zamantakewa. Tana ƙoƙari ne kuma a ce ta ci gaba da assasa gwamnatin demokradiyya a can yankin Afirka. Kuma waɗanda suka fi samun ci gaba a ɓangaren siyasa a 'yan kwanakin nan, Najeriya suna ciki, Cote d'Ivoire ma tana ciki, wanda za ka ga an yi wajen shekaru 20 da wani abu ba ya juyin mulki ba. Kamar yanzu ka zo West Africa, Najeriya da Cote d'Ivoire ƙasashe ne wanda za ka ga suke suna da faɗa a ji a wannan yankin nan namu.
Kana ga za su iya daƙile yadda ake runguman China da Rasha Afirka?
Eh, farko dai ya kamata a fahimci wani abu. Ƙasar China shekaru 20 da ta wuce ta ƙirƙiro da wani abin da ake ce ma Belt and Road. Watan tana ƙoƙari ne ta gina hanyoyi da kuma a kasuwanci da kuma ci gaban tattalin arziki a ƙasashe wadda ta shiga. Kuma China ta yi investing wajen triliyan 3 a wa'annan ƙasashen wa'anda take ƙoƙari ta shigar da wa'annan muradunta a ciki. To amma ƙasar Amurka da kuma irin su Tarayyar Turai gaba ɗaya in ka diba abin da suka sa a wa'annan ƙasashen bai ma kai triliyan 1 ba. Bacin haka ga siyasar yaƙi wadda ta shiga kan Isra'ila, sannan kuma ba ta iya kawo tattalin arziki, ci gaba, gine-gine da masana'antu wadda ƙasar China za ta iya kawowa, su ba za su iya kawowa ba. Diba da misalin da na bara cewa ƙasar China ta sa kuɗi fiye da triliyan 3 na dala a wa'annan ƙasashen da take gina hanyoyi, take gina layin dogo, tana gina asibitoci da kamfanoni da kuma wuta. To ƙasar Amerika kusan ba za ta iya yin haka ba. Sannan ita ƙasar Rasha abin da yasa take samun ta goma shi a wa'annan ƙasashen nan a yan kwanakin nan shine cewa ƙasashe da yawa ba su son su ci gaba da hudda da iyaye gidansu, misali kamar Faransa. Ƙasashen da Faransa ta rena ai duk kusan su ne suka yi wannan juyin mulki ɗin nan. To ƙasar Rasha sai ta zo tana ba su gudunmuwa na soja wanda in ba wai ta ba su ba da yanzu an ce an sake maimaita juyin mulki a wa'annan wurare. To kusan wa'annan saboda sojojin Wagner da Rasha take ƙoƙari ta kawo nan wurin da kuma wasu hanyoyi na tattalin arziki ta ma tana dan gwadawa wajen taimaka ma wa'annan ƙasashen. So kuma shi yasa za ka ga cewa sun fi Amerika ta goma shi a nan wa'annan ƙasashen Afirka yanzu.
A ƙarshe, me kace ga zai biyo bayan wannan ziyara?
Abin da zai biyo bayan wannan ziyarar, rashin yaddan nan da ƙasashen Afirka take bata, biyo bayan ma yanda aka yi yaƙin nan na Falasɗin da ake yi ɗin nan, yanda kowa a duniya ya ga cewa ƙasar Amerika ba ta yi abin da ya dace ba saboda wannan ƙasashen Afirka ba da ita ba.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Ina godiya.
Tattaunawa tsakanin Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna a Najeriya da Bashir Ibrahim Idris. Yanzu kuma sai shiri na gaba.
Shirin na al'adun na wannan rana zai duba yadda wasu ayyukan gargajiya ke neman bacewa, sana'ar jima ko gyaran fata da nufin a yi wani abu da ita aiki ne da aka gada iyaye da kakanni, kula ana ganin kimar masu yin shi a cikin jama'a. Yau sana'ar jima a Damagaran, inda sha'anin fata ya yi tasiri tsawon shekaru, na neman bacewa. Ganin irin arzikin dabbobi da Allah ya ma yankin na Damagaran da kuma yadda yankin ya kasance wata mahaɗa tsakanin 'yan kasuwa da ke fatauci tsakanin gabar teku da kudu da ta arewa, ya sa kasuwanci bunƙasa a shekarun baya. Gudanar da sana'ar jima ko gyaran fata na buƙatar majema, ganin yawansu a yankin da amfaninsu tsakanin jama'a da yadda suke mu'amala da fata ya sa aka keɓe musu unguwa guda a cikin birnin na Damagaran tun kafin zuwan Turawa. To yau a kwana a tashi masana'antar dai inda ake wannan sana'a na neman bacewa, sai dai sunan unguwar kaɗai. Alhaji Lauli Abdu yana mai cewa.
Ni Alhaji Lawali Ahmadu sunana. Yanzu ni ne mai majama gaba ɗaya. Ta kakana ce, ubana ya gada, ni kuma na gada.
Majama tun yaushe take nan da Magara?
Eh, ni yanzu na ce ga iyakar shekarun ba. Tun nasara bai zo ba take nan. Ba a nan ba na ce ga lokacin da aka maido ta ba. Sa'annan babana ma yana da shekara 6 aka ɗauko su aka maido su nan.
Ƙwarai, haka ya gaya mu.
Nasara ya maido su.
Eh, nasara ya maido su.
Da ina suke?
Bakin fawo daga arewa. Eh, da nan take a shimfiɗa kurum. Wannan su zo Turawa su zo, wannan Larabawa su zo, bugaje su zo. Takarar sun zo sayan fata nan, malam yara yake zawa ya zamna.